Kai duk malaman nan, Lawal Triumph, duka duka ka kafe su, kana ta magana akan su. To mu almajirai ma ba sa'o'in ka ba ne. Aliyu, da zaka zo ka tankwashe kafa a gabana, ni karantar da kai zan yi, kuma in na karantar da kai zaka fita daga wannan rudin ƙwaƙwalwa da kake ciki. Ba ka ilimi amma kana kutsawa. Bambancin ku kenan yan bid'a da mu Ahlus sunna. Mu matasan mu karatu suke yi. Gurin mu kuka koyi a jawo littafi, a faɗi mujalladi, a faɗi shafi, a faɗi wanda ya faɗi magana. To mu haka muke raddi. Idan zaka sake min raddi ko zaka yi magana yadda na yi ɗin nan, haka ake raddi. Amma in ba irin wannan zaka yi ba, to Shata da Ɗan Ƙwairo, ko kuma in ce mawaƙan nan na zamani, za su iya kafa bidiyo su irin dan surutu kake kawai, ba aya, ba hadisi, ba maganganun magabata, ba kiyasi, ba maganan ijma'i, ba komai, kawai zubo surutu kake wanda kowa zai iya irin wannan. Amma raddi na ilimi, kaga irin yadda ake raddi na ilimi nan zan baka. Kuma wannan karatun zan baka karatun firamare ne, dan baka kai matsayin in baka karatun yan sakandare ba. Ai karatun yan naziri zan baka. In na baka na firamare ba za ka iya ba, daɗa ballantana in baka na ainihin sakandare, junior ko senior, ko in baka na jami'a, duk ba za ka iya ba. Dan na san baka yi kwari ba. Da na ce baka yi kwarin ba, baka yi kwari ba. Almajiri ne kai na ƙasa, kuma kai almajirin mu ne, ni almajiri ne, amma kai ni a gurinka ni malamin ka ne. Dan na fika, na san na fika, ina da adalci. Kuma duk da na fika din, ba komai nake tsoma baki ba akan na san haɗarin yawan maganganu akan harkan ilimi. Ka fahimta? Yanzu wancan littafin da na faɗa maka, bara in faɗa maka, yana cikin jawami'u ne. Na san inda za a tambaye ka meye jawami'u din ma baka san meye jawami'u ba. To bara in faɗa maka jawami'u da Larabci, in yaso sai ka fassara. Ka fahimta? Aljawami'u jam'u jami'in, wal jami'u fi istilahil muhaddisina kullu kitabin hadisiyyin.
To wannan sakaran fa kamar bai fahimci inda muka dosa ba. Ana yin gabas ne, shi yana yin yamma. Wado duk da dai wasu manyan malamanmu sun kira ni suka ce da Allah mu daina biye irin waɗannan yaran, neman suna suke da mu, ba sa'o'in maganar mu ba ne. To amma ai mana afuwa da Allah, bari mu dan mamman garƙiyansa mu raka shi ko zai dawo cikin hayyacinsa. Dan da mu bari su riƙa zagin ku, to gara mu hankalinsu ya dawo kanmu su zage mu, ba matsala. To kai ɗan samarin Zaria, kai da kace za ka yi mun farmaki na ilimi akan abin da nake na atakin malamanka kuma na bin masussuka, yanzu kuma ka buge ga abin da ka faɗi na cewar ban iya faɗin Bukari ba, na dawo na faɗi harafan, na fitar da ma'anar sunan, kuma yanzu sai ka ɗora a kai ka ce abin da na faɗi spelling ne. Ka buge da wasu surutai, kana wani karance-karance, ka ce in fassara maka. Kai majabaƙina ne da ni za ka yi karatu in fassara ma? A in kana buƙata kai za ka karanta abinka ka fassara abinka don ƙaruwar waɗanda suke binka. Shin ka iya irin waɗannan surutan ka bari ɗalibanka suka watse? Makarantar da aka gina, islamiyyar da ka bi 'yan siyasa ka yi musu bangar siyasa, da ke ka zama karen 'yan siyasa, ka je suka ɗan gina ma, ka samu ka rufe asirinka ka ci da kanka. Ƙarshe ɗaliban da aka kawo ma aka gane ba ka da basira da suka watse. Islamiyya yanzu ta koma gidan shiga, ka je kalo da matarka a ciki ko ɗan nema. Akar makallawa, ina ci gaba a nan. So yanzu mai irin wannan shine zo ya ce zai kawo farmaki na ilimi, aka ce to ana, na ce to ina jiran ka ka kawo. Kuma ƙarshe ka buge ga wani surutan banza, ka ce wai ni in zo in fassara maka karatun yan firamare ka bani ko yan nursery. Ni na tambaye ka wannan ne? Ai jiran ka nake ka kawo hujja akan abin da na faɗa dangane da malamanka da na ce ba malaman addinin musulunci ba ne, sannan ba tafarkin sunna suke bi ba, kuma maƙiya annabi ne su, yan ta'addan malamai ne, sannan macuta ne, mazambata ne, malaman siyasa ne. Ko ba abin da na faɗi kenan ba? Ka ce ina attacking ɗinsu, kuma ka ce ina bin masussuka. Na ce masussuka akan hujja yake, kuma masussuka ni yana burge ni saboda yana farmakan maƙiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kusan shi ɗan izala babban baƙin cikin sa ya ga tsakanin wata ƙungiya da wata ƙungiya ta musulunci ana fitina, wuta ta kunnu ko ina, a raba kawunan al'ummar musulmai yau, wato buƙatar sa kenan. Amma yau in zai ga ana shiri tsakanin waccan ƙungiya da waccan ƙungiya, masoya manzon Allah da yan masu mabiya Qur'ani, to babban baƙin cikin sa kenan ya ga ko ina fitina ta kunnu. To ina jiran ka ka kawo farmaki, kuma ka gagara kawowa. Dan samarin Zaria, yanzu kana tunanin bangar siyasa da yawan surutai, kullum kana fama da bakar hula shine karatu, yawan zuba dan an ɗan yi maka scholarship ka samu ka je Sudan, shikenan sai ka laƙana wa kanka shek. Waye baka shek? Kai da ɗaliban ma sun gagare ka, ballantana a yi maganar almajirai ko muridai. Sunan ka Rabi'u Ayuba, ka zo ka laƙana wa kanka da Sheikh Rabi'u a Sudani. Waye baka shek? Waye baka shek? Kullun cikin neman girma da neman fitina. Shi yasa mu ba ma shiga al'amarin kowa, amma in ka sake ka ce ka kawo mana hari, to wallahi kai zaka ji kunya. Tunda gashi ina jira ka kawo, ka zo ka ƙure ni akan content ɗina, abin da kowa ya san ina yin sa, ka kawo hujjar da zaka ƙaryata ni. Kaga idan na kasa ban yi ƙwari ba kenan, sai ka tabbatar da ban da ilimin ko kuma ban da hujjar da zan kare kaina. Amma ka kasa, ka koma wani surutai da kama kama, hakan ya nuna suna ka zo nema, ba ƙure na ɗin ka zo yi ba. Don haka duk wanda ya shiga al'amarinmu ba mu shiga nasa ba.
Ba wanda za mu iya bincike akan al'amarinsa ba mu gano wane ne shi ba. Ɗariƙar da kake zagi a yau, asha asa a gaba daga kanan yau baka ɗariƙa baka izala gobe. Sannan su suka rene ka har ka kawo yanzu. Kana tunanin kai har kai ka kai tasirin da zaka fito ka ci mutuncin mu ko ka zage mu ba mu da bakin rama? Wannan ai surutan banza kake yi. Dan haka je ka kama harkar gaban ka, babu ruwan mu da kai, ba abin da ya shafe mu da yawan ilimin ka ko jahilcin ka, duk abin da kake.
Na ba da shawarar a sanya wani a role ɗin nawa. Haka aka yi kuma suka ci gaba da yin fim ɗinsu suna nunawa a Africa TV 3 duk shekara. To ashe ko dalilin gudunmawar da na bayar ya kamata a yi mun uzuri. Laifina saboda na nuna fushin abin da aka yi min, na fito na barranta kaina da Izala, to ai ina ganin ba zagi na yi ba, ban ci mutuncin kowa ba. Duk da haka bai kamata in samu wannan sakamakon ba.
A madadin ɗaukacin masoya Annabi na faɗin duniya baki ɗaya, masu kishin hadarar ma'aiki alaihi salatu wassalamu, kuma masu kishin masoyansa. Idan ba mu manta ba, akwai bidiyo da Sayyidi Tijjani Faraga ya gabatar kwana 2 da suka wuce, inda yake barranta kansa da 'yan izala da salafawa da kuma 'yan haƙiƙa, wanda ya yi la'akari da wani posting da ake da sunansa wanda ba shi da alaƙa da shi, wanda ba shi da kuma masaniya dangane da wannan. To sai muka yi la'akari da abin da ya faɗa ba aibu ba ne, amma sai muka ga 'yan izala sun fito suna ta cin mutuncinsa, suna mayar masa da martani. To tunda abin da ya faɗi ba zagin wani ya yi ba kuma ba cin mutuncin wani ya yi ba, sai muka yi lura da ai babu dalilin da za a sa shi gaba a ci mutuncinsa, dan ko yana da support. Mu masoya manzon Allah alaihi salatu wassalamu dole mu fito mu masa halacci mu kuma goyi bayansa akan abin da ya faɗa. Idan baka fahimta ɗaya da mutum, ba faɗa kake da shi ba, gaba ba, ka fito ka ce ka baranta da shi kuma baka so ya haɗa alaƙar ka da shi, menene laifinka? Shin a dokar ƙasa ko a dokar addinin musulunci akwai inda aka ce dole sai ka bi mutum ko kuma ka goyi bayan abin da yake yi? So sai muka ji ya fito kuma a yau da na ci karo da bidiyon sa akan shafin Facebook nasa, yana wani bidiyo yake cewa ɗan adam ajizi ne, sannan waɗannan mutane ba su duba halaccin da ya yi musu na wani fim da suka haɗa, suka kira shi zama, suka nemi haɗin kansa, suka haɗa wani fim domin ba da gudunmawa addini wanda suke amfani da shi duk shekara, musamman ma lokacin tafsirin azumi. Wanda daga bisani ya dai ɗora su a hanya, shi ya fita daga fim ɗin, su suka ci gaba da yi. Amma duk da haka suka zo suka ci masa mutunci, ba su duba halaccin da ya da gudunmawar da ya bayar ba. To sai dai Tijjani Faraga, abin da muke son ka yi la'akari da shi shine wayannan mutane fa da kake gani, ai ɗan halak ake ma halacci ya rama da halacci, amma ɗan akuya ba a yi wa ɗan akuya halacci ya rama halacci, sai dai ka ga butulci. Dan ko babu ƴaƴan awaki irin maƙiya Annabi alaihi salatu wassalamu. Kai la'akari da duk mutumin da ya ci wa manzon Allah mutunci, to babu wani sauran mutunci da zaka rage da shi a idanunsa. Kuma da wannan nake a ran bakin masoya Annabi na duniya baki ɗaya, idan sun yarda mun naɗa ka shugaban masoya Annabi alaihi salatu wassalamu a ɓangaren Kannywood na faɗin duniya baki ɗaya. Saboda kai ne mutum na farko da ka iya fitowa kai jihadi, ka barranta kanka da maƙiya Annabi alaihi salatu wassalamu, ka kuma tabbatar da kai masoyin manzon Allah ne. Kai wannan sadaukarwa da wannan jihadi, baka tsaya kai la'akari da cewa kai mutum ne da kake harkar fim, ta wani ɓangare ana iya san ka, ta wani ɓangare kuma haƙiƙa saboda soyayyarka da ma'aiki ba. Dan ka san masoya Annabi suna da yawa a cikin duniya, sannan maƙiyansa ma haka. To saboda haka mun naɗa ka shugaban masoya Annabi na faɗin duniya na ɓangaren Kannywood baki ɗaya. Sannan ai babu wani abin da ya shafi ajizanci a cikin abin da ka faɗa, don ko ba kuskure ba ne ba kuma cin mutunci ba ne. Dan baka fahimta ɗaya da mutum ka fito ka ce ka baranta da shi, menene laifinka? Idan kai kana jin shakka akan abin da ka faɗa, to ai mu sai ka bar mu da su, saboda an ce ɗan zamani sai da ɗan zamani, maganin biri karan maguzawa. Idan su ‘ya'yan awaki ne, ‘yan tasha ne su, ‘ya'yan ribar makarantar mata, ba su duba dattakunka ba da malintarka da kai masoyin Annabi ne, suka ci mutuncinka, suka ci zarafinka. To in baka iyawa kai shiru kawai, ka tura mana ka haɗa mu da su. Mu gadan-gadan muke faɗa, daga 'yan izalan fili har na cikin midiya waɗanda muke mu'amala da su. Muna mu'amala da su ne ta ‘yan uwantaka na zumunci, amma ba soyayya ba. Dan duk maƙiyin Annabi alaihi salatu wassalamu ba ma ƙaunarsa, kuma mun baranta da shi, ba ma tare da shi har abada. In dai ka shiga ƙungiyar izala, ka biye wa maƙiya manzon Allah da ra'ayinsu da kafirta iyayen ma'aiki da duk wani abin da suke yi ka yarda da shi, to lallai ka tabbata kuma ka sa a ranka sai dai mai mu'amala da kai bisa lalura, amma ba ta soyayya ba. Ba ma san maƙiyin Annabi alaihi salatu wassalamu a duk inda yake.
Mun barranta da Salafawa, mun barranta da 'yan Izala, ko mun barranta da 'yan haƙiƙa masu jingina wa Shehu Ibrahim allantaka su kuma ɗora wa kansa allantaka. Amma ɗan haƙiƙa na son Annabi na jini, na gani kashe ni, na cikin zuciyarsa yana son Annabi, ya yi imani da Allah, ya yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam jakadan Allah ne, to lallai muna tare da shi. Saboda haka mu da babban murya muke faɗa kuma muke ƙara ihu, muna faɗi, muna maimaitawa, ba ma tare da ku, mun baranta da ku, kuma babu ƙauna da soyayya a tsakaninmu da ku saboda ƙiyayyarku da manzon Allah. Don haka ku daina attacking ɗansa. Ka je ka kwantar da hankalinka. Da wannan nake so in kwantar ma da hankali, baka yi laifi ba, babu kuma kuskure a cikin maganganunka ko kaɗan. Kuma kana da 100 support a ɓangaren mu, da kai da sauran masoya manzon Allah na ɓangaren Kannywood, muna tare da ku baki ɗaya. Allah ya sa mu dace. Yanzu magana akan shehun TikTok ɗin nan, shikenan, daga an yi ta kwana 2 ta riga ta wuce kenan, ba wani abin da za mu iya yi na ɗaukan mataki don kare mutuncin manzon Allah alaihi salatu wassalam. Abin da kullum yake ƙara ɗaure mun kai, yake bani mamaki da mutanenmu, shin wai ba mu da haɗin kai ne, ko kuma mu manyan mu ba san darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne? Da mutum zai fito ya cin zarafi ga manzon Allah, ya yi comedy yana kwaikwayo da ɗabi'a irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku duba miraji ɗin nan, ya kwatanta abin da Sayyidina Jibrilu alaihi salam suka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya bashi a Sidratul Muntaha. Jibrilu ya ce daga nan Allah ya ce in tsaya, bai ba da dama in ƙara gaba ba. Haka ya je da wani muridansa yake kwatantawa, ya ce muridansa a nan zai bashi ya ƙara gaba. Duk wanda ya ga wannan siffar ya san siffar Isra'i da Miraji ce ya ɗauka. Haka zalika kakin nan da yake tofarwa kwatankwaci ne da abin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake yi, sahabbai suna rububin kakinsa. Ruwan arwala da yake kwatantawa ana ɗiba ana sha. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake wannan, sahabbai suna rububin ruwan arwalarsa domin samun tabaraki da kuma waraka, saboda komai na manzon Allah mai daraja ne, ana son sa. Yana comedy da shi, gashi duniya tana gani karara, amma sai mun yi magana sai ya fito ya yi denying, wai har martani ya samu damar da zai mai da martani, yana da bakin da zai magana, kuma shi wai a matsayinsa na musulmi masoyin Annabi. Me yasa ba mu da kishi ne? Ku duba ku ga makiya annabin nan, in dai suna son su yi wa mutum shari su daure shi, to sai su lakana masa kiyayyar Annabi ma, su zo su nemi zama da shi domin a tsiye shi, ko da bai yadda ba sai a tankwara shi a haɗa shi da hukuma. Amma mu sai a zo a ci mutuncin Annabi, daga mun fito midiya mun ɗan yi babatu na kwana 2, mun yi magana kamar za a yi abu rigirgi, shi kenan sai a yi watsi da shi. Me yasa ba ma kishin annabin, ba za mu kare mutuncinsa a aikace ba? Kullum da haka ake cin mu da yaƙi. Ba mu da haɗin kai ne mu, ko ba mu san darajar annabin ba ne? Duk wanda ya aikata irin wannan, ku duba hatta da yar fim, yar fim ce ya je ya taɓo, ya ci zarafinta don ya ɓata sunanta a idon duniya. Gaban hukuma ta kai shi, sai da ya dawo da kansa ya karyata kansa, ya janye, ya bata haƙuri. To balle mutuncin manzon Allah, kana abin da ka ga dama cikin hadarar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kuma gashi duniya tana cike da masoya manzon Allah, amma babu yadda za a yi da kai, sai dai a zuba ma ido. Wani irin haƙuri ne wannan muke yi? Mu bayyana kishin annabin ƙarara mana. Ya ce mu kawo masa hujjoji dangane da abin da yake yi. Mun zo mun bayyana masa hujjoji, ga inda zai je ya samu ɗabi'un manzon Allah domin ya yi researching ya gani in ma bai sani ba. Ya ce shehane yake gani suna yi, muka ce kawo inda shehanan suka yi. Ya ba mu, ya kawo mana hujjar mu gani inda ya ce shehanan suna yi, mu kawo, ya kawo mu gani inda suka yi ƙarara. Suka tofar da kaki aka ɗiba aka sha, suka yi arwala aka sha ruwan arwalarsu, suka yi mi'raji, ya kwatanta inda shehanan suka yi ya gani. Inda ma'aiki yake ciccira wurin tafiyarsa, ya zo yana abu kamar tsallen kwaɗo, yana kwatantawa da irin tafiyar ma'aiki da izgilancinsa. Duk da dai duk abin da za ka yi ba za ka iya kwatantawa kai irin na manzon Allah daidai ba, amma abin da yake mu mun san janabin ma'aiki yake taɓa, wai da sunan yana shi taɓa shehanan ɗariƙa. Shehanan ɗariƙa su waye suke yi? In akwai shehin da ya koda guda ɗaya ne, ya kawo mana shi, ya kawo mana bidiyon mu gani. In ma bai da shi, ya gaya mana sunansa da zawiyarsa da kowane ne shi malamin a cikin faɗin ƙasar Najeriya. Kowace ƙasa yake, akwai hanyoyin da za mu bincika mu gano. Saboda haka ya kamata manyan musu ankara da wannan. Ku farka daga irin wannan haƙuri da kuke ana taɓa mutuncin manzon Allah. Abin zai zo ya fi ƙarfin mu baki ɗaya.
Fa yau Baba Bola Tinubu ya kunce wa 'yan Najeriya zani a kasuwa a wajen taron BRICS, domin ya je ƙasar kanshi yana karanta takarda kamar ɗan firamare, in ji abokan hamayya. Ba tare ɓata lokaci ba, yau aka yi BRICS Summit, wato taron BRICS fa a ƙasar Brazil. A inda wannan taron ya zama bakunci, ko in ce halarcin manya-manyan shugabannin ƙasashe daga ƙasashe daban-daban. Cikin mahalarta wannan taron har da Baba Bola Tinubu. Ba tare ɓata lokaci ba, na gaya muku abubuwan da aka tattauna wajen taron, sannan kuma in gaya muku abin da Baba Bola Tinubu ya ce. Na farko, an buƙaci da a yi wa BRICS Majalisar Ɗinkin Duniya kamar yadda ake da United Bank, United Nation, wato Majalisar Ɗinkin Duniya, kamata a BRICS nata Majalisar Ɗinkin Duniya nata daban. Sannan na biyu, an yi condemn ɗin harin da ƙasar Israel da ƙasar America suka kai wa ƙasar Iran, domin Iran tana cikin BRICS. Sannan uku, Donald Trump yana so ya ƙara duk ƙasashen da ke cikin BRICS harajin 10% fa. Ƙungiyar BRICS sun yi ƙalubalanci wannan. Sannan kuma aka yi magana akan ta'addanci. Sai kuma jawabai daga bakin Baba Bola Tinubu. Baba Bola Tinubu ya buƙaci canza tsarin mulkin duniya ya kasance an ba wa nahiyar Afirka power kamar yadda ake ba ƙasashen Turai, ƙasashen yamma. Sai na gaba, Baba Bola Tinubu ya buƙaci da yawa nahiyar Afirka adalci, domin nahiyar Afirka ita ce nahiyar da tafi kowace nahiya rashin gurɓata muhalli a duk duniya, musamman ta hanyar kamfanonuwa da kuma injina da kuma motoci.
Amma kuma suna ɗaya daga cikin continent ɗin da suka fi kowane continent karɓar azaba daga wannan climate change ɗin, ko in ce pollution ɗin. Sai na gaba, healthcare equity. Baba Bola ya kira da fa a taimaka ƙasashen Afirka wanda ba su da halin da su taimaka kansu ta hanyar lafiya. Sai na gaba, a lokacin da ƙasashen Laraba suke Vision 2030, Baba Bola ya ce Najeriya ana Vision 2050, a inda ya ce fa nan da 2050 fa Najeriya za ta koma amfani da renewable energy nan da shekara 25 kenan. Allah sa muna raye mu ga ikon Allah. Sannan kuma ya kira ƙungiyar BRICS ba da haɗa kai fa a taimaki ƙasashe masu tasowa. To wannan bayanan da ke karanto su yi ƙasa da kanshi ne fa, ɗaya bayan ɗaya na buɗe feji, bai ɗago ya kalli kowa fa. Mutane suka ce fa wannan karatun kamar yan firamare yake, kamar ya kunce yan Najeriya zani a kasuwa ne. Amma sun ce abin da ya faɗa mai muhimmanci ne, abin da ya faɗa ya kamata a mai da hankali akai. Babban abin tambaya anan shine, me ra'ayinku? Allah ya sa mu dace. Ba na kunna muku bidiyon, ku ji da kunnen ku. Wannan bidiyon na Babiyana ne, mabiya bayanta da kuma ma waɗanda ba sa bin bayanta. Na ga har yanzu shine abin da kowa ke magana akai, amma akwai wani abu mai muhimmanci da ban ga wanda ya magana akan shi ba har yanzu. Na farko, idan abu ya faru da mutum, ba wai tsaya kake kalla kawai ba fa, tsaya kake ka kalla ka koyi darasi. Darasi na farko shine nan ba, kada ka kuskura ko ki kuskura ki tura wa saurayi ko budurwa tsiraici. Na sha gaya muku, wallahi ba sa gogewa, kuma ki guji ko ka guji ranar da masoyi zai koma maki. Akwai malaman addini da yawa da suka haramta mata aure tura wa mijinta hoton tsiraici ma, barantana ke saurayi da budurwa. Wani lokacin ma ba wai suna fitowa da gayya bane ba, ke kin san tsaron wayarki amma baki san irin tsaron wayarsu ba. Haka maganin kar a kai a fara. Darasi na biyu, a daina ɗaukan hoton tsiraici ana ajiye a waya ko ta halin ƙaƙa ne. Technology ɗin da aka yi amfani da shi aka yi security, da shi ake amfani a yi hacking ɗin waya. Idan kana da shi ko kina da shi a wayarki, maza maza yanzu ki je ki goge. Sai na uku, kada ka yadda ko ki yadda kuna waya da wani fa ya ce miki buɗe min daga wani waje, uban me zai gani? Kul a hirɗin ki kada ki kuskura ki buɗe. Ba a yarda da ɗan bariki. Taka tsantsan class 101. Sai na huɗu, a musamman ma da Babiyana da kuma ire-iren ki, abokan cycle ɗin naki, you have to change them. Duk da faɗan da ake a social media ma, faɗan ma shirme ne na. Duk wannan faɗa-faɗacen da wani a haɗa group, ai wancan tana faɗa da wancan, ba je in haɗe da wancan ɓata wancan, da duk wannan shirita ne. Wani abokin gabar ka yana faɗa da wani fa, sai ka je ka kawai sai ka haɗa kai da wancan wanda yake faɗa shi bai da kwarin kun ga ɓata wancan rai. Irin wannan abota da irin wannan cycle ɗin toxicity ne kawai, babu alheri a cikin shi, leave. Ko kuma ana faɗawa da wani a social media wanda bai shafe ka ba, ka ce za ka shiga. Bikin magaji bai hannun magajiya, ba ruwana ba da ni ake ba, saboda buka na faɗa da Habu, ni Abba in ban shirya su ba zan je in ƙara shiga in ɗauki ɓangare ba, ko in je in shiga wani faɗa ba nawa bane, ba matsala ta bace. Balle kuma an ɗaga bidiyo in ce na shiga wancan faɗa. Duk wanda nake mu'amala da shi fa, wallahi da zuciya ɗaya nake tare da shi. Ku je ku tambayi duk wanda yake mu'amala ne zai gaya muku, duk wanda nake tare da shi fa da zuciya ɗaya nake zaune da mutum. Ba zage zage, daga na ga we are not aligning, I will let you go, na kama hanya. Sai na ƙarshe wanda ya shafi kowa da kowa, rayuwa da sirrin rayuwar mutane. Idan mutum ya je zunubi a ɓoye bai zo ya nuna wa mutane ba, ba hurumin ka bane ba, ba hurumin ki bane, ba hurumin kowa bane ka ce sai ka tona wa mutum asiri kowa ya ji me ke faruwa. Abin da ya je ya ɓoye ai saɓan Allah ya baka ka saɓa ba. Amma ka ce sai ka kawo shi fili mutane sun kunyata shi ɗin nan, it's not your thing to do. Alƙawarin Allah ne, ko in ce hadisin Allah ne ke cewa man satara musliman, wanda yawa musulmi sutura ya murfa masa asirin shi, satarahu Allah fi dunya wal akhirah, Allah zai rufa masa asirin shi duniya da lahira. To ke kuma man ban kada musulman mai ban kada mutane asiri, me zaki cewa Allah? Sai na ƙarshe, faɗace faɗace a social media. Wannan faɗace faɗace na social media da ake kullum, kai sai kai bidiyo ka ba mutum kai mene fa, yana affecting mental health ɗinka, sannan yana ɓata maka lokaci. Yanzu mutum ya ɗaga bidiyo yana zagi na ko yana abin, zan ɗaga bidiyo ina ramawa ne? Allah raba mu da mummunan labari. Kada kuma ta ku yan uwa da abokan arziki.
G-Fresh, wancan bidiyon da ka ɗaura na Sayyada ya kamata ka je ka sauke shi. Aminu Jeta, kai ya kamata ka ba shi shawara saboda aminin ka ne.
Ni ba na faɗa. Ni ba na faɗa. Ni ba na faɗa. Aure in na ga dama. Kina ji? Duk wacce nake son in aura zan aura. Ko 'yar gidan Fir'auna nake so in aura, wallahi zan aura.
Fi sabilillahi, ta yaya za ka ɗaura hoton tsohuwar matarka kuma matar wani a yanzu, ka ce matarka kar ta yi faɗa, ka ce ana ziga ta? Wannan malamin har sai an ziga ta? Ko kai ne yanzu ka ga wani saurayin ta ko tsohon mijinta ko wani na matanka ya ɗaura, dole za ka ji wani iri, ballantana mace. Mata nan kishiya ka ce za ka musu ma rikici ake, ballantana ka ɗauka ka ɗora a page naka kuma ka ce wai dan kana barinta tana social media ne ka zo kana wannan, duk bai dace ba. Kawai rashin wanda za su baka shawara ne a kusa da kai. Ni ban san me aka ɗauki aure a zamanin nan ba, ko auren social media ne, ni ban sani ba. Kwata kwata ba a daraja aure ba, a san martabar aure ba, a san mutuncin aure ba. Ka ɗauko matar wani ka kafe ta, ba da na ga sun aure da ita da cizo zamani ko sati 2 zuwa sati 3 ne da ba su wuce ba, kuma ka zo ka kafa matar wani. Ai wallahi ni ne ma kotu za ta raba mu da kai ba. Amma me, duk da haka still baka daddara ba, matarka ta tana ma magana tana nuna fushinta, still zaka huce a kanta, kana cewa zaka iya auren mata, zaka iya auren mata ko nawa ne, amma kafin ka samu mata ta gari ba, ka samu ta garin za ta jure wannan abubuwan da kake mata ne? Gaskiya G-Fresh, ya kamata ka gyara. Wannan ba ɗabi'a bane, wannan ba hali bane. Ni dai shawara na zo in baka. Allah ya sa mu dace. Hafsat Waziri, Babiyana ko me sunanki, kar ki ƙara sako mana addinin musulunci.
Ko kuma musulmai a cikin wannan personal issue da kike da shi da ke da bana. Na ga kin fito kin yi magana da Turanci, kin yi referring zuwa VDM da shugaban kasa. Saboda me? Kin yi magana da Turanci ne saboda ya zama public interest, saboda kin sako addinin Musulunci. Kin san zai zo ya zama crisis between Muslim and Christian, saboda kin san zai zo ya zama trending topic, abin da mutane za su so su mai da hankali akai. To idan kina da personal interest ke da mutum, kar ki da ki sako addini ko yare a ciki. Ke kika kafa wannan bawan Allah, kika mai tatas. Shi kuma da ya fito ko aibata ki ko so ɗaya bai ba, ko ya magana da ya faɗa cewa an tura masa wasu abubuwan ki wanda kike yi, ke ne kika tsargu kika ce nude video ne zai saka. A shekar karamar yar bariki ce? Ai na ɗauka ɗan bariki bai tsoron ko me zai kai ya kawo kuma ko me zai faru. To wannan ina yin jan hankali ne gare ki. Ina so a mun sharing wannan bidiyon ya isa gare ta. Yauwa, kai ki ƙara sako mana addinanci. Muna ƙoƙari yadda musulmai da kiristan za a zauna lafiya. Wallahi kar ki zo ki zama sanar da ki zo ki ƙara tayar mana da hankali. Yauwa, ki shiga taitayin ki. Zan zo in yi bidiyon ma da Turanci saboda in yi disregarding abin da kika faɗa, saboda kan wasu su ɗauke shi as per interest wanda zai zama trending topic. Allah ya sa mu dace.
Yanzu malam, saboda Allah, cikin girmamawa da mutuntawa, saboda Allah da Annabi malam, matsayinka na malamin addinin Musulunci mai da'awan Musulunci, akwai 'yan uwanka 'yan ɗarika wanda kuka yi hannun riga a haƙidance, kullum kana kafe suka ce musu kafirai, mushrikai. Ba mu taɓa ganin ka malam a wajensu don neman sulhu ko kawo zaman lafiya ba. Kawai malam sai mu ganka a wajen arna. A'udhu billahi. Malam, he mu ganka a wajen dabbobi, arna, kafirai, wai kana neman a haɗa kai. Amma malam, ga 'yan ɗarika da kuke ce musu mushrikai, kafirai, ba ku nemi haɗin kansu don a zauna lafiya a cikin addinin Musuluncin ba. Malam, kun fara tsallakawa kan ɗagutai, kuna ce musu wai wai a haɗa kai, a yi waye, a yi waye. Malam, dukkanmu muna goyon zaman lafiya. Duk wanda bai son zaman lafiya, Allah ya tsine mu uwarsa. Dukkanmu muna so a zauna lafiya. Amma malam, a tsaya a fara gyara cikin gida mana. Malam, Allah ne ya ce ba za su taɓa son mu ba. To shikenan, mun ji. Mun ji malam yana neman haɗin kai da su. Roƙon da muke wa malam cikin girmamawa da mutuntawa shine, idan malam ya zo wa'azi ya fassara mana Kur'ani yadda take. Duk inda Allah ya ce kafirai, arna, malam a faɗe shi daidai. Mu mun yadda. Malam ya ji yana buƙatar ya shiga wannan ƙungiya da suka ce, duk da mu ma mun buɗe tamu. Sunan ƙungiyar mu shine Musulmi Tsaya a Matsayinka na Musulmi, Arne ba ɗan uwanka ba ne. Amma malam, tunda kaga zaka shiga wannan ƙungiya, to mu mun yadda. Amma aka zo fassarar Alkur'ani, kar a raga. Duk inda Allah ya ce arna a faɗa, inda ya ce kafirai a faɗa. Eh, amma wannan ƙungiya ta ku malam, muna Allah wade da ita. Ai yanzu wannan zaman da muka ga an yi ana neman haɗin kai, da 'yan Izala ne da 'yan ɗarika da 'yan Shi'a suka fara zama cikin Musulunci, ana so a haɗa kan 'yan uwanmu waje ɗaya, da abin ya fi mana daɗi. Amma ba mu san menene ba. Nan muka je su malam suna ta maganan wane ɗan intafe ne, ba sa ƙaunar shi. To yanzu wannan abin da ake so a yi, me bambancin ta da wannan intafe ɗin? Tsakani da Allah malam. Allah ya ƙara wa malam lafiya, Allah ya tsare mutuncin malam, Allah ya kare malam. Na san malam mai fahimta ne kuma zai fahimci me nake nufi. Eh, sannu malam. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuke gani na, sunana Aminu Jetan tare da ɗan baban Gawuna. A yau muke alfahari cikin farin ciki, cikin izza da annashuwa na sanar muku da sabuwar ƙungiya da muka buɗe a matsayina na sakataren ƙungiya, yasa nake gabatar da wannan ƙungiya ga kuma ciya. Wannan ƙungiyar aka buɗe ba wata ƙungiya ba ce, ƙungiya ce mai suna Musulmi Tsaya a Matsayinka na Musulmi, Kafiri ba ɗan uwanka ba ne.
Arni.
Arni ba ɗan uwan musulmi ba ne. Shi musulmi shine ɗan uwan musulmi, amma arne ba ɗan uwan musulmi ba ne. Mun buɗe sabuwar ƙungiya mai suna Musulmi Tsaya a Matsayinka na Musulmi, Kafiri ba ɗan uwanka ba ne. Dan baba, me zaka ce game da wannan ƙungiya?
To alhamdulillah. Wannan ƙungiya tamu mai albarka, Musulmi Tsaya a Matsayinka na Musulmi.
Kafiri ba ɗan uwanka ba ne.
Ahal kitabi, ɗagutai.
Ɗagutai.
Duk sunaye ne da Allah subhanahu wataala ya kira su da shi.
Kafirai.
Arna, in ka ji mun faɗi kafirai ba mu ne muka sa musu sunan ba.
Kalmar kafiri Hausa ce a
Allah da ya halicce ka ya halicce ni, shi ya kira ka da arni, ɗaguti, maki Allah, maki kun ki Allah, kun ki
Arni. Ka san akwai abin da ba su gane ba. Shi kalmar Kirista kalma ce ta Turanci.
Turanci ne ai wannan.
A Larabci kafiri.
Kafiri.
A Hausa kuma in ce maka arni.
Arni.
Wannan sunan.
To wannan shine suna ne na step by step. Ka gane su? Don haka abin da muke so mu a matsayin mu na wanda muka ba da imani.
Muka kuma ba da rayuwar mu
Muka ba da ranmu da ranmu akan addinin musulunci.
Wallahi.
To mu ne ƴan uwan juna.
Mu ne ƴan uwan juna.
Musulmi ɗan uwan musulmi ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Arne kuma ba ɗan uwan musulmi.
Arne ba ɗan uwan mu ba ne, sai dai ran da ka karɓi kalmar la ilaha illallah, to alhamdulillah ka zama buroda.
Ba mu da wata alaƙa. Wannan ƙungiya ƙofa abu da suke ga duk wanda suke so su shiga. Ƙungiya ce za a yi ta kare addinin musulunci.
Kungiya ce a wannan social media mun gaji da cin karen mahaukaciya da ake wa addinin musulunci.
Mun gaji.
Magana ta gaskiya.
Mun gaji.
Haƙurinmu ya ƙare.
Ya zo the end.
Mu ba ma zagin wanda kuka allanta. Mu mun san annabi ne na Allah, kuma mu mun yarda da shi, muna son sa, a kansa ma sai dai a mutu.
To ai a musulunce baka cika cikakken musulmi sai ka yarda da annabi Isa.
Sai ka yarda da Annabta. In ba a musulmi ma, in ba ka yarda da annabi Isa annabin Allah ba ne, ka fita.
Kai ba musulmi.
Amma mu kirkiri kuke zuwa kuke ba ko wani mamman mamman.
kuke da zaki Mamman dan wahala kenan.
Mamman mamman.
Dan wahala. Dan wahala.
Na rantse da girman Allah, ka san kuma abin da ya faru? Shi fa irin su mamman mamman ya fi kafiri illa.
Ai mamman mamman.
Saboda shi fa dan musulmai ne.
Sai na ci mandirin durin uwarsa.
Kai ne daidai da su.
Oke, ana buga Na janye kalaman.
Rukiya kana ji? Rukiya daidai da zamani. A to kaman mandirin kawai ba ko.
Wannan ƙungiya ta mu mai suna Musulmi Tsaya a Matsayin Ka na Musulmi, Kafiri Ba Dan Uwanka Ba Ne. Tana Allah wadai da abin da ‘yar uwa Babiyana ta yi. Ciyaman, me za ka faɗa kan abin da Babiyana ta yi?
Za mu ci inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abu mafi girman muni da Babiyana ta yi shine ta ɗebi kafa ta je ta har kawai tana kwanta ɗinta da Hausa.
Da Hausa ta koma.
Ƴan uwa duk suna ganewa mafi munin ɓarnar da ta yi wa cikin wannan ƙungiya da ba za mu manta da ita ba ta Musulmi Tsaya a Matsayin Ka na Musulunci. Ta ɗebi kafa ta je ta nemi haɗin gwiwa da ɗagutai.
Da arna.
Maƙiya Allah, ta tura saƙo, to sun gwale ta. Allah ne fa ya faɗa ya ki ƴar uwa Babiyana.
Babiyana.
Ba za su taɓa son ka ba har sai ka koma addinin su.
Kuma ba.
Babiyana, addinin musulunci wajen fita baya buƙatar shela.
Gaskiya ne.
Kawai ficewa ake in za ki fice. So a madadina na mai girma
A normal ta kan fita ta dawo.
Tana fita ta dawo?
Tana fita ta
Tana shiga ta dawo. To ya zama dole Babiyana ki haɗe kafa ki ɗaya.
In fita fita, in zama a ciki ciki.
Idan In fita fita.
Kina kwanta ɗinki da turanci.
Ba wani mahaluki da muke roƙo.
In gaya mata ranka ya daɗe. Kina abubuwan ki da Hausa, duk duniya asiri a rufe mu, ki zagi uwar mu, ki zagi uban mu.
La ilaha
Wanda ya ga zai rama ya rama, kika ne kike turanci Babiyana. Yau ga Very Dark Man kin ji ya dawo mana da ke.
Kan bullaki ya Babiyana. Asu.
Me kace kenan?
A magana ce ake ai musulmai kawai muke so su gane saƙon. Ba ma so wayannan mujriman su gane me muke nufi.
Amma ka san Babiyana har gawa da to sharri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na ji har gawa da to sharri.
Babiyana, muna roƙon Allah ya shirye. Allah ya shirya ta. Yar uwan mu ce, amma abin da nake so in sanar da ita akwai sako ɗaya.
Sannan tsaya kafin ka faɗi saƙon, kafin ka faɗa.
A'a, ya saƙon.
Jama'a, ku ringa bambance musulmi fa da ɗan musulmi ba. Wani shegen kana gani ka san iyayen ne musulmai.
Yanzu kamar mamman.
Kamar mamman.
Shi kaga talauci ne ma yasa ya koma kiristanci. Amma shi fa wannan ba na ganin laifin sa, mafitar sa yake
A uba mun ya san fitacce ne.
Wallahi da fa wannan yake wa Allah.
Ƴar uwa Babiyana, in da ke fita ki fita. In kina ciki ciki.
Kuma ina ƙara shaidanta wa mutane wannan ƙungiya tamu. Ɗan Shi'a, ɗan Izala, ɗan ɗariƙa, ɗan kashamandiya, ɗan ƙala.
ɗan ɗariƙa, ɗan iska.
In dai har da la ilaha illallah a bakinka, ko ba ka sallah, namu ne kai.
Namu ne, muna tare da kai.
The North. Is that how your religion is teaching you to oppress a woman, a harmless woman? What did I do to you people? Tell me, what is my crime? Tell me. My only crime is God has created me in the north. That is the only crime I did to you people. But I did not do anything to you people. I can't even come out and talk freely. People will start dragging me and bullying me.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato wannan kadiya ta Babiyana da ya faɗo abu ne abin a duba. Wallahi tallahi, tunda nake duniya ban taɓa ganin wani ɗan adam ya shiga cikin musifa in ji daɗi ba sai Babiyana. Ban taɓa ganin Allah ya jarrabu wani ɗan adam ya ɗora mai masifa da ƙuncin rayuwa in ji ina farin ciki ba a duniya sai wannan abin da yake faruwa da Babiyana. Allah, dan sunanka ɗari ba ɗaya. Allah, dan sunanka malikin mulki. Allah, ka ƙara tozarta wannan yarinya. Allah, sharrin mutum da sharrin aljan. Allah, kar ka tsare mata ita akanta. Jama'a, kun tuna lokacin da Babiyana take queen of update? Na taɓa kiran Babiyana na ce mata hadisi ne Ingantacce, man ayyar akahu bi zambir lan ya muta ta ya malau. Duk wanda yake ƙoƙarin tozarta wani ba zai mutu ba sai ya aikata abin kai. Ba kalan zagin iyayenmu da baki ba. Jama'a, ba biya na fa gawa gawa kuma bura uba gawa bata bari ba. Kun tuna case ɗin Nafi'u? Gawa na cikin kabari sai da Babiyana ta mai sharri. Wani masifa ne Babiyana bata kawo TikTok ba. Yau gashi kina kuka, kina kiran Very Dark Man, kina da Very Dark Man a arewa, kika tafi gun na kudu kafiri, gashi ya dawo mana da ki. To za ki ci ban tambura ubanki. Wannan hali da ke ciki na kunci da masifa, Allah ya ninka miki. Allah ka wulaƙanta ta. Allah ka tozarta wannan yarinya yadda ta tozarta bayin Allah. Gawa ba biyana bata bari ba. Gawan Nafi'u yadda ta mai sharri yana cikin kabari. La ilaha illallah. Wannan hali da yake ci, wato Very Dark Man ɗin nan ko ban ma gane mai hankali ba ne sai yanzu. Ta samu Very Dark Man a kudu, ya dawo mana da ita arewa.